A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayani akan mafarkai guda 12, wanda kowane ɗaya daga cikinsu yakan yi nuni ga wato wanda yayi wannan mafarki da yayi taka tsantsan, akwai masu shirya mishi maƙarƙashiya wanda suna so su ga ya faɗa cikin wani tarko ko ya faɗa cikin wata matsala ko sun ga bayansa. Dukkaninsa yana nuna akwai ƴan sa ido, ƴan wato shirya makirci a cikin rayuwarka. Saboda haka wato yau dai ba mafarkin bishara muke magana akai ba, muna magana ne akan mafarki wato wanda yake na gargaɗi. Dama shi mafarki, kamar yadda na sha faɗa, saƙo ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, imma tabshiriyya wa imma tahziriyya. Imma ya zamo bishara ake maka, ka shiga damuwa, ka shiga ƙunci, ka shiga ɓacin rai, sai a dinga nuna maka bisharori na alkhairi da za su ke gabato ka da zaka samu, dan su sauƙaƙa maka raɗaɗi da tashin hankali da ɓacin rai da kake ciki, kai farin ciki kana sa ran cewar ga wani alkhairai nan ya taho. Wa imma kuma su zamo tahziriyya, wato na gargaɗi ne ake maka, imma dai ka miƙe ƙafa akan saɓon Allah ana gargaɗar ka ka bari, wa imma ga wasu al'amura na sharri sun kewaye ka ake so kai nesa da su, wa imma ga wasu mutane nan masu cutar ka ko wanda za su cuce ka ko wanda za su shigo rayuwarka su ɓata maka ita, duka sai a gargaɗe ka ta hanyar wato wannan saƙo na Ubangiji ta hanyar mafarki kenan. Saboda haka to waƴannan mafarkai ga su guda 12, wanda kowanne a cikin su yakan zamo wato saƙon gargaɗi ne kan ka lura da wanda suke kusa da kai, ka lura da wanda kake mu'amala da su, ka buɗe idonka sosai saboda gudun kar ka faɗa cikin matsala, kar ka faɗa cikin damuwa. Kafin mu kai ga fara lissafo su, ina daɗa tunawa ƴan uwa cewa lokacin da ake samu na shine 2 na azahar zuwa 4 na la'asar. In 4 na la'asar tayi, a lokaci ya ƙure, sai a bari kuma sai 10 na dare zuwa 12 na dare, iya wannan lokacin. Shima in 12 tayi, to shima sai a haƙura, sai a bari sai gobe. Sannan dan Allah yanzu mafarkan, masu kiran mafarkan sun yi yawa, tunda kullum dai ana buɗewa in dai ba wani dalili mai ƙarfi ba. To da Allah a dinga haƙuri, idan an faɗi ɗaya gobe sai a sake kira, ko kuma da daddare sai a sake kira a faɗi ɗaya. Duk masu kira a kwana-kwanan nan za su tabbatar da abin da nake faɗa. Abin ya yi yawa sosai da sosai. Da haka da Allah mu kula, mu dinga ɗan taƙaitawa. Kuma dai gaisuwa ina ta faɗa, gaisuwa kawai da an yi sallama, alaikum assalam wa rahmatullah, ka tabbatar da ni kake magana, to shikenan, na yafe, shiga kawai batunka kai tsaye insha Allah. Duk na yafe wallahi, ba komai. Kuma ina godiya da fatan alheri da addu'o'i a comment section. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar zumunci. To mafarkan nan guda 12 ga su. Na ɗaya shine mafarkin ƙadangare. Wato ƙadangare yana daga cikin wanda ake zuba su akan da ake buga misali da su a mafarki akan makaru. Yana da fuskoki da dama, yakan iya zama wato akwai yanayin da in ka gan shi yakan iya zama sihiri, yakan iya zama baki da surutu, akwai inda yake zama makirci. To na sha muku bayanansa a baya. To yanzu abin da in ka gan shi a jikin garu yana kaɗa kan nan haka a jikin garu, ko yana bin garu, ko ya tsaya a garu sanda yana kaɗa kai, to ka sani akwai waɗanda suke shirya maka maƙarƙashiya. In ba a lokacin ba, to a gaba ana gaya maka akwai wanda za su shirya maka wani makirci da wata siddabaru da abin da Bature ke ce ma conspiracy, tuggu kenan, wanda wannan abu zai sa ka cikin wata damuwa ko wata matsala. Don haka ana gargaɗar ka ka buɗe idonka, ka tashi tsaye, kai addu'a, ka ƙara addu'a akan wadda kake, domin addu'ar ce ma ta sa Ake nuna maka hakan. Da yawa wasu suke yin mafarki su maimaita, su maimaita, su maimaita, sai su ce ina yawan yin mafarki kaza. To ai saƙon da ake gaya ma ne baka fahimta ba, sai ai ta maimaita maka zuwa ka Allah ya sa ka fahimci saƙon. To sai mafarki na biyu shine mafarkin maciji. Shi ma maciji na daga cikin wato abu mafarkan da suke nuna ana wa mutum conspiracy, musamman kana gaba yana biye da kai, yana bin ka kana gudu. To wannan yana nuna maka cewa yana ana ko ka gan shi a garu, shi ma wannan yana nuna cewa ana shirya maka tuggu, ana shirya maka maƙarƙashiya. Sannan mafarki na huɗu shine damo. Shi ma damo makiri ne a mafarki, makiri ne, wato mugun mutum ne, ko wato ko muguwar mace wadda take makira sosai da sosai, wadda za ta ɗana maka tarko, ta cafke ka a cikin tarkon nan, lalata maka rayuwarka. Sannan na huɗu dila. Shi ma dila haka yakan ɗauki mace, yakan ɗauki namiji, wanda suke masu iya makirci, masu iya yaudara. Masu iya yaudara. Sai mutum sai ya buɗe idonsa in yana mafarkin dila, ko a business ɗinsa, ka lura da wanda za ka yi business, ka lura da irin business ɗin da za ka yi, ka lura da inda za ka kai kuɗinka, ka lura da wanda za ka yi mu'amalar kuɗi da su. Sannan na biyar, ma'ana dai da kana wato mafarkin dila sai kawai aka zo maka da wata harka wadda ana tattaunawa da kai akan ta, sai kake jin baka nutsu ba a cikin al'amarin, to ka tuna wannan mafarkin na dila da kai, kai fatali da wannan harkar, ka yi addu'a akan al'amarin. Kamar ana maka ishara kan cewar harkar akwai wato wani abu na 419 ko wani tuggu a ciki dai. Sannan abu na biyar, fa'aru, ɓera. Ɓera yana cikin makirai shi ma, kuma shi wato son makiri ne mai son ya shigo rayuwarka dan ya ɓata ta, ya hargitsa maka ita gaba ɗaya, ta zama ta hargitse, ta lalace, ta ɓalɓalce. Sannan sai na shida, bi'ir, rijiya kenan. Ai hankali da mafarkin rijiya, da wani ya tura ka rijiya, ko ya tura ka rami, ko wato ya tura ka cikin kogi ka faɗa, ko ya tura ka cikin rijiya. To wannan kai hankali, kai ma maƙarƙashiya ce ake so ake shirin shirya maka ita. Me yasa muka ga haka? Saboda lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam za a shirya masa makirci, ai kaga rijiya aka jefa shi. Alqahu fi ghayabatil jubbi yaltaq fa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilina. Kaga sai da aka jefa shi rijiya. Saboda haka jefa mutum rijiya yana nuna maƙarƙashiya ce wadda ake shirya masa, ko ya faɗa rijiyar, ko an tura shi ko ba a tura shi ba, ya faɗa da kansa, ko ya faɗa rami, ko ya faɗa cikin masai. Wannan duka shi ma yana nuni a bisa tuggu. Sai mafarki na bakwai, azzaib, wato kura kenan. Mafarkin kura ita ma tana nuni a bisa maƙarƙashiya, imma mace makira wa imma namiji makiri. Saboda haka shi ma mutum sai ya taka tsantsan, ya hankali da su. Mafarki na takwas shine wato mafarkin shaiɗan. Ai shine shugaban makirai, shaiɗan ba shine shugaban makirai. Yake mafarki da shaiɗan, to shi ma kai hankali, ana shirya maka wata maƙarƙashiya. Sannan na tara, wani mutum da aka san shi a fili makiri ne, mayaudari ne, ya iya yaudara, ya iya cin amana, ya iya kuma haɗa makirci da tuggu. An sani wannan a fili, ba wai labari ba, ba jita-jita ba, ba zato ba. Saboda haka shi ma sai kai mafarki da shi, to ana maka ishara, ko ba shi ne zai ma ba, sai ka ce ai ban san shi ba, shi a wani gari yake ko a wani kaza. To ana maka ishara ka kula da makirci, ka ai maka makirci. Sannan na 10, ɗan biri, biri monkey kenan ko. To biri shi ma yana daga cikin dabbobi wanda ko mafarkai wanda suke nuni a bisa maƙarƙashiya da makirci. Bayan shi alƙitta, mage kenan. Shi ma yana daga ciki. A tsuntsaye na 12 kenan, mafarki na 12 shine algurabu, hankaka. Wayannan duka da na lissafa ɗin nan suna nuni ne zuwa sakayayyen saƙo ne a mafarki, waɗanda suke yin ishara zuwa wato makirci da maƙarƙashiya. Da haka mafarki da su da yawaita shi mafarki ne na gargaɗi, mafarki ne na cewa ka tashi tsaye, mafarki ne na cewa ka buɗe ido ka san irin mu'amalar da kake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga dukkan sharri. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.